Masu kallon mu, tsohuwar bataliya kenan aka tayar. To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, ba mu gaisa ba, gashi nan ana cin kunama kwado makwarwa Umarun Gurmada ayya ya masu kallon mu, wallahi shagon Lawalin Gusau dai ya hallaka makwarwan Umarun Gurmaɗan masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji.
Shi ma zai karɓi certificate ɗinsa. Rakiya Arke ita ma za ta karɓi certificate ɗinta. Yusuf Kuraye idan bai nan, Aminu ya fa zai karɓi mai. Ta. Manaja, ka zo ka yi certificate ɗinka. In ba za ka zo ba, ka wakilto Messi ko Abdul ya zuwa ya sa. Ina Sani Kuro? Ka zo ka ansi certificate ɗinka. Rakiya Arke, ka zo ka ansa. Aminu ya fa, ka zo ka ansi na Kuraye. Ta.
To masu kallon mu, kun dai ji abinda shi memba na ɓangaren haɗaɗɗe ƙungiya wato ya kawo satifiket na lambar an ba wa kowa shaidar wato satifiket ga PRO nan ya ansa. Abdul Ladan Wafa shi ma ya karɓi nashi masu kallon mu. To.
Na Yusuf Kuraye ƙarƙashin jagorancin Baba Gambo na 'yan Kulo Jamus Zalla. Rakiya Arke Women Leader ƙarƙashin jagorancin Baba Gambo na 'yan Kulo Shehu Abu Mai Nama. Ɗan bayan nasu.
Assalamu alaikum jama'a masoya kallon damben wasan gargajiya na jihar Katsina. Da Allah ina roƙon ku wata alfarma da aka taimaka ma yaran nan da 500 naira 1000, ba dole sai mutum ya taso ya yi leƙe ba. Saboda yaran nan dai muna sha'awar wasan su, su ma kuma suna yin bakin gwargwado, a riƙa taimaka masu. Ba kudu ba gurmaɗa ba arewa, a riƙa taimaka masu saboda su muke yi. Da gidan damben nan abin ya mai yawa ba zai iya tayar da komi da komi nasu ba. Mu ba da haɗin kai a riƙa taimaka ma yaran nan dan Allah dan Annabi. Na gode, Allah saka.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi memba na wannan haɗaɗɗe ƙungiya ya kira ga al'umma masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya ƙara haɗuwa a gen tsakanin wato Bahagon Ali Kansila ƙarami da kuma Bahagon Alin Tarara masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shi Bahagon Alin Tararan da kuma Bahagon Ali Kansila ƙaramin masu kallon mu. To Bahagon Alin Tararan ya kai duka amma dai bai samu ba.
Cikin dambe ake.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Bahagon Ali Kansila ya kai farmaki, wallahi ya farmake shi amma dai bai same shi daidai ba. Bahagon Ali Kansilan ka ya farmake shi bai same shi dai a daidai ba. Gashi nan ana kewaye masu kallon mu, ga Bahagon Ali Tararan nan ya kai duka. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Abubakar Kalambaina da Alhaji Hali Costa. To masu kallon mu.
To ga dai wannan wasa na an je bakin iyaka, sai dai ya fice waje.
Nana Alhaji Alhaji masu kallon ga sako inda baba Alhaji Ibrahim Mairo na a'i ɗan kunna. Na marafa Alhaji Gambo.
Yo.
Na marafa Alhaji Gambo. Malam na faɗi ina Alhaji ta iri yayi. Ga ɗan hajiya na rafin daɗi. Nice albarkacin mai gida, albarkacin hajiya ɗan hajiya. Ka sai mani fili na abubuwa abu Musa. Allah a shirin masan. Alhalin babu Musa na Kaduna. Marafa zara jama wa. Marafa zara jama. Ɗan Amurka. Gajera maganin dogaye.
To wannan wasa dai an raba shi haka masu kallon mu na Bahagon Ali Kansilan da kuma Bahagon Alin Tararan, wanda wato alƙalin wasan Sanin Gidan Ɗan Kande yake alƙalancin wannan wasa.
Gema! Eh? Ni fa na san ba a turmi uku da shi. Na rantse da Allah ko ya faɗi ko a faɗi ko a ruga da gudu. Cikin dai sai ta faru. Kai!
To masu kallon mu, ga kuma wani wasa nan ya ƙara haɗuwa again tsakanin Musan Ebola da kuma wato Hassan ɗin Jamus.
Daure hannunka, daure. Amma na ga baka taɓin dogon Isa. Bura uban nan kai. Yanzu faɗuwa yanzu gudu.
To ga dai wannan rago-rago nan tsakanin Hassan ɗin Jamus da kuma Musan Ebola masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan ana cin kunama kwaɗo. Musan wallahi tallahi Musan Ebola ya karɓi baga-bugai, amma dai ya ƙi faɗuwa masu kallon mu. Hassan ɗin Jamus ɗin ya kai ƙafa bacin ya kai bige-bige. Gashi nan an ƙara yin rago-rago. Ga dai wannan wasa nan, mai bulun wandan dai shine Musan Ebolan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai baƙin wandan shine Hassan ɗin Jamus ɗin da kuma wato daga ɓangaren Jamus masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya salamun lahi, Hassan ɗin Jamus tamfatsa mai hannu yake, wallahi Hassan ɗin samun tamfatsa mai hannu yake, amma dai ina, wallahi Musa ya cinye wannan buga-bugai don uban shi kamar yana cin naman jaki. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Musan Ebola, Hassan ɗin Jamus, Musan Ebola, Hassan ɗin Jamus.
To in babu hali kuma kuɗi mu maida. Wala hawla wala quwwata illa billah. Na ƙirga kuɗi.
Ga dai wannan rago-rago nan again tsakanin Hassan ɗin Jamus ɗin da kuma Musan Ebola masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi nan ana cin kunama kwado. Wallahi ya zama hayya, wallahi Musa ya tangal tangal amma bai kai ba. Musan Ebola bai kai ba, wallahi ya so ya kai amma dai ya cinye. Inna lillahi, wallahi tallahi yau Musan Ebola ya gamu da gamansa Hassan ɗin Jamus.
Ne na sauraro yake kallo. Wannan turmin ƙarshe ne.
To gashi nan dai ana ta bakacen 'yan banza masu kallon mu. Gashi nan ana turnuku faɗan iblisai tsakanin Musan Ebola da kuma Hassan Shagon Baharin masu kallon mu.
Idan Allah ya kai ba tsini goma ba tsini babu abba ya ce ba tsini in ba an yi tsini shi ba zai damban nan ba. Ya ce in ka yi tsini ka gyara.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ya ce neman arziki yake baya so ya rabu. Dan yana so gobe.
To ga dai wannan rago-rago nan again tsakanin dai Hassan Shagon Baharin Jamus ɗin da kuma dai Musan Ebolan masu kallon mu. Wallahi ana cin kunama kwaɗo, ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, Bahagon Abban na Bacirawan kenan sakamakon wannan fafatawa da za su yi da shi da wato 'yan magen kuɗin masu kallon mu. Ga shi nan wato shi wato Bahagon Abban na Bacirawan yana ƙara ɗaura hannunsa, yana ja, yana ja. Can kuma na hango ɗan yalan tula a can gefe yana kallon yaron nasa. Nan kuma mai gayya mai aiki ne, bataliyar ce ga baki ɗaya, shi ma Yau ya tuɓe. Masu kallon mu, ku biyo mu dai mu ga yadda dai wannan wasa zai kasance. Ga kuma Lawalin Gusau wanda kun gani suka fafata da shi da wato makwarwa Umarun Gurumaɗan, wanda ya hallaka makwarwa Umarun Gurumaɗan sai da ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake. Ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Ga kuma ɗan Bush, ga su Alita. To masu kallon mu, dan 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 dan, ga karen gida ga kura kenan. Wato shi dai 'yan mage shi ne mai masaukin baki a birnin dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu, wannan wasa wanda aka yi alkawari za a yi, gashi nan shi ma yana ɗaura hannunsa, yana ƙara ja, yana tankewa sakamakon fafata wannan wasa da za su yi da shi da wato Bahagon Abban na Bacirawa. Can gefe kuma na hango ɓare-ɓaren kudu, shi ma a gefe wato yana tsaye a kusa da shi yaron nasa. Don haka ku mu kalli yadda wannan wasa zai kasance a nan birnin dukkan jihar Katsina. Masu kallon mu, tawaga Alhaji Tanko daraktan magina, wato tafi dandakuwa Santurakin Baso maga yaƙin Bardan Zazzau Suleja, da kuma tawagar ciyaman Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo, wato shugabanni na ƙasa na kudu da na arewa. Masu kallon mu, su za su fafata wannan wasa. To masu kallon mu, tawagar gidan Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzan kenan, shi ma wato gashi na ciyaman Aminu Nastan ya sa mai salatif sakamakon fafata wannan wasa da za su yi da shi da tawagar gidan wato tafi da kuwa Santurakin Baso maga yaƙin Barzan Zazzau Sulejan. Masu kallon mu, gashi nan suna rawa shi da Ashafa. To masu kallon mu, ga mai gidan 'yan magen nan Alhaji Mannar ɗan Galadima ya zo yana liƙa mai kuɗi. Masu kallon mu. To gashi nan ya dafa shi ya mai magana, ya ce mai Allah ya tsare. Masu kallon mu. Alhaji Abdullahi kenan shi ma ya zo yake liƙa mai kuɗi. Masu kallon mu. Masu kallon mu, Alhaji Abdullahi kenan wato na ɓangaren kudu, kuma gashi nan ya ɗauko kuɗi shi ma ya ba wa Bahagon Abban na Bacirawan, kuma ya ba wa Sanin gidan ɗan Kande. Masu kallon mu.
Bahagon Abban na Bacirawa, to ka da dai ana yayin ka daga hannun ka ɓangaren Jamawa. Kewa dan bara ka yi sauri girma daga hannun ka ɓangaren Kudawan gaba. Sai mu gani ba.
Kaba ƙasa, ka kaba ƙasa daga hannun ka ɓangaren kudawan gaba. Bura uba, wai Allah na.
To masu kallon mu, kowa dai masoyansa sun mai tafi, sun masa alheri masu kallon mu.
Idan Allah ya kai mu gaba kuma 200,000 ne yar mage babu alika suna ɗan ƙarami. Ha! Eh? A shafa ce na ni abba so. Amma
To ga dai wannan wasa nan an take an raba rana masu kallon mu tsakanin Abba Bahagon na Bacira, wato Bahagon Abban na Bacirawan da kuma wato 'yan magen kuɗin masu kallon mu.
Gashe ka sanga. Ha!
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Abban na Bacirawan shine mai beza ruwan hoda-hoda daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai wato 'yar bulubulin bezar da farin gashi shine 'yan magen kuɗin daga ɓangaren wato kudu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, Bahagon Abban na Bacirawan yana zuwa yana dawowa, shi ma 'yan magen kuɗin ya yi wato da ya tsaya kuma yanzu ya fara wani ɗan tsalle-tsalle masu kallon mu. Kowa dai yana taku yana so ya ga yi nasara akan ɗan uwansa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To kowa ya riƙe hannun kowa tsakanin Abban wato Bahagon shi Abban na Bacirawan da kuma wato 'yan magen kuɗin masu kallon mu. To gashi nan an kuma shata layi wato saboda gudun ko da wani wuya ta sa ya ja baya. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. 'Yan magen ya wato farmake shi sai dai bai same shi daidai ba masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Abban na Bacira wallahi 'yan magen ya ƙara farmakarsa sai dai bai same shi yadda yake so ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Abban na Bacirawan da kuma 'yan magen kuɗin masu kallon mu. Ga kuma Sanin Gida ɗan kandanan ya tsaya a tsakiyarsu yana kallon yadda wasan zai kaya. To wallahi 'yan magen ya ƙara kame farmaki amma dai bai same shi sosai ba. Bahagon Abban na Bacirawan ya cinye wannan hari. To ga tsohuwar bataliya nan cakara a baya na yana cewa wato shi 'yan magen ya yi haƙuri. Eh, ga dai wannan wasa nan tawaga Alhaji Tanko da kuma tawaga Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo masu kallon mu, ko kuma Lawai Mamu da shi da sifika na Babura ake wannan wasa, ko kuma wato ciyaman na Sokoto Bukar ɗin Kaduna da shi da wato ciyaman na Jamus na jihar Sokoto. Eh, wannan fafatawa ce ake tsakanin Alhaji Mannar ɗan Galadima da shi da wato Bishir Sikifan Naira.
Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Na rantsa da Allah don masu kwalara sai ya fi na ku kyau ku kai wasa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin dai shi wato 'yan magen kuɗin da kuma Bahagon Abban na Bacirawan.
Na rantsa da Allah na ga manaja hankali ya tashi.
To
Ya ce wai ɗan zaki ya aka.
Alhaji Rabi Imra da ake wannan wasa da shi da Alhaji Nasiru Wamboyi masu kallon mu. Wallahi 'yan magen ya farmake shi amma sai dai Bahagon Abban na Bacirawan ya cinye. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Eh, Alhaji Aminu mai unguwa ake fafata wannan wasa da shi da wato Alhaji Hali Fassan again. To ga dai wannan wasa nan, shi ma Abban ya kai hari bai samu ba. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ba a dai san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To ga dai wannan wasa nan.
Yaƙi mai tare gidan gona. Wala hawla wala quwwata illa billah. Idan za a yi a yi matsalar ya faɗi ba shi gwaninta. Ga dan wannan ɗan zaki ya shirya, kwalara ya shirya. Ha, idan Allah ya kai mu gobe naira 200,000 yar mage ba hagu alika suna ɗan ƙarami.
Sama kuɗin shiga ₦1,000.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Sai ya zo wai.
Kun dai ji ana cewa 'yan mage da Bahagon Ali Kansila gobe za a fafata wannan wasa na ₦200,000.
Wai ni Allah na sarki, wannan aikin baya ya ce ake so. Aikin baya kyau. Wai Allah.
To wallahi 'yan magen ya ƙara farmakarsa, sai dai bai sami gashin masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bahagon Abban na Bacirawa da 'yan mage, Bahagon Abban na Bacirawa da 'yan mage. Masu kallon mu gashi nan ana bakatan 'yan banza, 'yan mage, 'yan mage, 'yan mage, Bahagon Abban na Bacirawa masu kallon mu. Wallahi an yi bakatan 'yan banza. Alƙalin wasan ya ce a dawo tsakiya. Eh, Sani Gidan ɗan kandan gashi nan ya jawo su tsakiyar fili masu kallon mu.
Sauran saka 30 a sha ruwa da turmin ƙarshe. Na da Allah ba kuma ba aiki ya dube ka.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wa uba ga sani abu ya sa hannu a
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Abban ya farmaki 'yan magen ya tafi lu, amma dai ya dawo.
to a sha ruwa a koma aiki.
Alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. Abubakar ofisa ne shi ma ya zo yake lillika musu kuɗi masu kallon mu. Abubakar ofisa kenan yake liƙa musu kuɗi masu kallon mu. Ofisa! Ofisa!
Za a koma nan, a koma turmin ƙarshe.
Kai, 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 za ka kare mana da Allah. Alhaji Rabi'u Maraɗi kenan da shi da wato Hajiya Atika Jakadiya ta ƙaurar Rimi, wato uwa ce a ɓangaren Kudawa ita ma masu kallon mu. Kuma gashi na ya ƙara zuwa yana liƙa wa shi wato Abba Bahagon Abban na Bacirawan kuɗi, bacin ya liƙa wa shi yaron nasa 'yan mage masu kallon mu. Gashi nan kuma ya zo gurin Ashafa, shi ma yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu.
Yaro bai san yaro. Ba muna sawa ba ne dan wani ya rauni. Goma ku yi haƙuri a gaisa haka nan ba saboda muna da dambe na gaba ya isa haka nan.
Ya ma ji ciwo.
To ku jama'a, ai wanga abu mai kyau ne yayi.
To masu kallon mu, an dai damba mai kyau, an dambatu masu kallon mu.
To ba su ne wanda ya raba duwan ba a ya isa.
Sun gaisa sun yi wa kansu fatan alkhairi.
Tarini. Ya gane ga hanya ta ba da kuɗi can, ta ba da kuɗi can. Amma dai na alimi ba amsa ba na abu ba ban Musa.
To tsohuwar bataliya dai ga ta nan za ta fafata ita ma yanzu. Shagon Mada ne da shi da wato Shamsu ƙanin Yemi.
Mai gida Sulaiman sarki. Shagon mada.
Masu kallon mu, jihar Katsina dai da Mamman Shata Open Theater ta cika ta batse sakamakon wannan wasa da za a fafata tsakanin Shagon Madan da kuma Shamsu Kanin Yemun.
Don masu kwalara ba layi, minti 2 za a yi, yara masu koyon target, ku za ku ga yadda ake aiki. La ilaha illallah, ta mu uban na kai a shafa ce kisa za a yi yanzu, to za a da yi dambe. La haula wala quwwata illa billah. Shamsu dan zaki.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan na tsohuwar bataliya, an take an raba rana tsakanin masu kallon mu, ga nan ana cin kunamar kwado, Shamsu Kanin Yemi da Shagon Mada. Masu kallon mu, Shamsu Kanin Yemi, tsohuwar bataliya da Shagon Mada. Shamsu Kanin Yemi, tsohuwar bataliya, ga shi nan ana bakatan yan banza. Masu kallon mu, Shamsu Kanin Yemi, Shagon Mada dai shine mai dogon wando. To masu kallon mu, Shamsu Kanin Yemi, Shamsu Kanin Yemi, Shamsu Kanin Yemi. To alƙalin wasan ya ce a dawo tsakiya masu kallon mu. Wallahi, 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 wallahi. Da Allah ka dinga ɗan yowa bayan su ba ma samu in ka wuce gaba. Ko zomin kai za ka samu.
A koma ta ƙarshe. Ni ba na zuwa manaja ba.
Masu kallon mu, Abba Otu kenan, wato memba na haɗaɗɗiyar ƙungiya, shi ma ya zo yana liƙa wa yaron nasa kuɗi masu kallon mu. Ga kuma Ale Mannan ɗan Galadima nan a gyan, shi ma ya ƙara zuwa ya liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ciyaman na kudawan damba na jihar Katsina kenan. Ga dai masoya nan sun zo suna liƙa wa Shagon Madan kuɗi masu kallon mu. Shi ma Shamsu Kanin Yemun ga shi nan ana liƙa mai kuɗi masu kallon mu.
Yaki ya yi girgiza. Ba uba uba. Uba Abubakar Sadiku ne ba ko mai tuƙi ya fi katon banza. Na gode ma falama wata kyauta da kai ta. Sai kuma da amana ko mata.
To ga dai Sani ɗan Kandanan ya zo yana musu magana akan wato damban a haƙura a ya kwana ko kuma dai ya za a yi. To amma dai gashi nan an ba da izini an ce a ci gaba da wannan wasa tsakanin shi na wato Shagon Madan da kuma, to ga nan za a yi rago-rago, gashi nan za a yi rago-rago masu kallon mu. Shagon Mada, Shamsu Kanin Yemi, Shagon Mada, Shamsu Kanin Yemi masu kallon mu. Gashi nan kowa ya yi kwanto masu kallon mu. Ina yan dambe suke? Ku zo ku ga taku irin na yan dambe, wato babu keja, salo-salo na taku masu kallon mu.
₦200,000 ba wasa ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Yara kuna ɗaukar target. An ba kuma kana ɗaukar target.
To gashi nan dai za a ƙara rago-ragon, ga dai wannan rago-rago nan. To masu kallon mu, Shamsu Kanin Yemi, Shagon Mada masu kallon mu. Shamsu Ɗan Zaki, Shagon Mada masu kallon mu. Alƙalin wasa Sani Ɗanka da ya ce a bari haka sai kuma gobe masu kallon mu idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu masu kallon mu.